Ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta bayyana cewa ba za ta buɗe mashigar Hormuz ba har sai dai wato ƙasar Amurka ta bi wannan sharuɗa na yarjejeniya da suka ambata. Haka zalika, ƙasar Iran ta musanta kai hari kan ofishin Barzani, wato Firaministan ƙasar Iraki. Haka zalika, za ku ji cewa farin jinin Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, ya ragu matuƙa fiye da kowane lokaci saboda yaƙin Iran. Masu saurare, ku gyara zama domin jin waɗannan rahotannin labarai da muke tafa da su. Bari mu fara da rahoton da Iran take bayyana cewa ba za ta buɗe mashigar Hormuz ba har sai Amurka ta cika sharuɗan yarjejeniya. Kakakin Majalisar Dokokin Iran Muhammad Bagir Qalibaf ya sake jaddada cewa Iran ba za ta buɗe mashigar Hormuz ba har sai Amurka ta aiwatar da dukkan sharuɗan da ke cikin yarjejeniyar da aka kulla tsakanin ƙasashen biyu. Qalibaf ya ce Iran na buƙatar a cire takunkumin da aka ƙaƙaba mata, a saki kadarorinta da aka ƙwace, a kawo ƙarshen takunkumin man fetur tare da dakatar da duk wata barazanar soja kafin a buɗe mashigar. Ya kuma yi gargaɗin cewa Iran a shirye take ta mayar da martani mai tsanani idan aka sake kai mata hari. Kalaman nasa wato sun zo ne bayan wato jami'an rundunar juyin juya halin Iran sun bayyana irin wannan matsayi yayin da wa'adin kwanaki 60 da yarjejeniyar ta tanada ya ƙare ba tare da cimma cikakkiyar yarjejeniya ba. A nasa ɓangaren, shugaban Amurka Donald Trump ya ce baya sha'awar tsawaita yarjejeniyar wucin gadi da ƙasar Iran. Haka zalika, a ɗaya rahoton, farin jinin Donald Trump ya ragu matuƙa fiye da kowane lokaci wato saboda yaƙin nan na Iran. Wani sabon rahoto na ƙuri'ar jin wato ra'ayin jama'a da kamfanin dillancin labarai na Reuters da Ipsos suka gudanar ya nuna cewa farin jinin shugaban Amurka Donald Trump ya ragu matuƙa zuwa kashi 33 cikin 100, mafi wato ƙanƙanta da ya taɓa samu tun bayan komawarsa kan mulki. Ƙuri'ar ta kuma wato nuna cewa yaƙin Iran na daga cikin manyan abubuwan da ke damun Amurka, inda kashi 80 cikin 100 suka ce suna fargabar yiwuwar yaƙin Amurka da Iran ya daɗe. Sai dai kashi 33 cikin 100 ne kawai wato suka amince da yadda Trump ke tafiyar da mulki, yayin da kashi 64 cikin 100 suka bayyana rashin gamsuwarsu da salon jagorancin mulkin nasa. Adadin amincewar da ake yi wa Trump ya ragu da kashi 35 cikin 100 da aka samu a farkon wannan wata, kuma ya yi daidai da mafi ƙarancin wato matakin farin jini da ya samu a wa'adinsa na farko a watan Disamban shekara ta 2017. Tun bayan da Trump ya ba da umarnin wato kai hari kan Iran tare da Isra'ila, farin jininsa ya ci gaba da raguwa wato sosai a bana. Yaƙin da Amurka da Isra'ila suka yi da Iran ya kuma haddasa rufe mashigar Hormuz, wanda ke da muhimmanci ga kasuwancin kusan kashi 1 cikin 5 wato na ɗanyen man fetiri a duniya, lamarin da ya sa farashin man fetirin ya tashi sama. Kamar yadda wato ake gani, Donald Trump yana ganin al'amarin na ɗagawar farashin man fetiri da makamashi a duniya babban al'amari ne, shi ya sanya yake amfani da kalaman cewa suna tattaunawa, sun kusa tattaunawa su cimma komai tsakaninsu da Iran. Wannan kalamai ne yake sanyawa kasuwar man fetirin tana yo ƙasa, inda dai Iran ta fito tana jaddada cewa babu wata tattaunawa da suke yi da ƙasar Amurka. A ɗaya rahoton kuwa, Iran ta musanta kai hari kan ofishin Barzani daga ƙasarta. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya ce babu wata shaida da ke nuna cewa harin da aka kai kan ofishin firaministan yankin Kurdistan na Iraki, wato Masrur Barzani, ya fito ne daga cikin ƙasar Iran. Araghchi ya bayyana haka ne a wata tattaunawa da takwaransa na Iraki Fuad Hussein, inda ya jaddada cewa Iran ba ta da wani bayani da ke nuna harin ya samo asali daga yankinta. A gefe guda, Fuad Hussein ya bayyana harin a matsayin wani abu mai haɗari da ka iya wato yin tasiri ga tsaron Iraq da ma wato yankin gaba ɗaya. Tun da safiyar ranar Talata, Masrur Barzani ya zargi Iran da kai harin jirgin maras matuƙi kan wato ofishinsa da kuma gidan shugaban hukumar leƙen asirin yankin Kurdistan. Shi ma mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran, Ismail Baka'i, ya yi Allah wadai da harin, yana mai bayyana shi a matsayin wani lamari Mai matuƙar wato tayar da hankali da ke wato buƙatar bincike. Iran ta wato barranta kanta da wannan hari. To kaga kenan wato shirin da ke tsakanin Iran da Iraki ake so a rikita kuma a kawo 'ya tsama a tsakaninsu. Muddin wannan al'amari wato ba a yi binciken da ya kamata ba, kamar yadda wato aka fara zargin Iran ɗin, to in har wato abin ya ci gaba da tafiya haka aka samu tankiya tsakanin Iran da Iraki, to abu ne da babu daɗi, kuma wato ya samar da 'ya tsamar da za ta zamanto shirin da ke tsakanin ƙasar nan ta Iran da Iraki ya ruguje. Dama so da dama akwai irin abubuwa da wasu kan yi na kai hare-hare wato domin su laƙaba wasu. To a wannan ma Iran ake so a shafa wa kashin kaji, shi ya sanya aka kaiwa wannan ƙasa, ko mu ce aka kaiwa ofishin na wato firaministan hari. Iran dai a yanzu ta barranta kanta da wannan al'amari, inda ta bayyana cewa ba ta da hannu a cikin wannan al'amari. To kaga kenan a nan sai dai ai binciken daga inda wato wannan hari ya fito kuma menene ya sanya aka kai shi. Ya kamata a yi bincike sosai domin ganowa. Kamar yadda kuka saurara dai cikin rahotannin labaran da muka kun ji dai abubuwan da suke faruwa, inda kun ji kalaman nan na Iran, inda ta jaddada cewa tana nan akan bakarta, ba za ta buɗe mashigar Hormuz ba har sai wato ƙasar Amurka ta bi waɗancan sharuɗa da aka gindaya mata, inda babu shakka sharuɗan idan Amurka ta cika su shikenan. Kuma abu ne mawuyaci Amurkan ta cika waɗannan sharuɗa, kuma abu ne da yake nuna cewa ko da an cimma abubuwa sai kaga Amurkan ta zo ta ruguza shi. Iran dai ta bayyana matsayarta akan wannan. Haka zalika kun ji yadda farin jinin Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, ya ragu da kaso mai yawa, yayin da a yanzu wato a ƙasar ta sama kaso mai yawa ba sa jin daɗin yadda yake tafi da mulkin. Kuma ba wani abu ne ya jaza ba illa wannan yaƙi da ya ɗauko da Iran. A yanzu babban abin da ake kallo wannan yaƙi na Iran da ƙasar Amurka da Isra'ila suke cikinsa, wanda wato Donald Trump a yanzu shine mai shan wahala a kansa. Abin ya bayyana a fili cewa Donald Trump da ya san haka ne ba zai taɓa yadda ya haɗa kai da ƙasar nan ta Isra'ila wajen fara ƙaddamar da yaƙi a kan Iran ba, wanda zai kai shi ga dana sani. To sai gashi a yanzu ya shiga tsakiyar da babu ruwa, inda a ƙarshe yanzu wannan yaƙin ya haifar masa da dana sani, kuma ya zama masa sasarin da ya kasa kwancewa. Duk ta inda ya waiga, duk ta inda ya juya, duk ta inda ya bi yake so ya warware al'amarin, amma abin ya ƙi warwaruwa, ya ƙi. Hankulan duniya ma a yanzu babu inda ya karkata face wannan yaƙi na ƙasar Iran, Amurka da ma Isra'ila, domin ganin yaya abin zai ƙare, ta yaya kuma yaushe abin zai ƙare. A yanzu dai kasuwar duniya, wato ita ma ta farashin man fetiri da wato makamashi, kullum ba ta da tabbas saboda wannan yaƙi. To masu saurare, ƙarshen rahotannin labaran kenan. Ku ci gaba da bibiyar mu domin sana abubuwan da ke faruwa a duniya baki ɗaya. Mun gode.